أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Magada Annabawa, shirin da yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kamar kullum, kamar kowane mako, Mustapha Said Ibrahim ne zai gabatar da shirin, sai kuma Sheikh Haruna Abdulsalam da yake mana bayani a cikin shirin. Akarmakallahu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu, idan ba a manta ba, makon da ya gabata wato malami ne mana bayani akan ra'ayoyin malamai na Ahlus Sunna, inda muka ji Ibn Hajar al-Asqalani a cikin littafinsa na Fathul Bari, Sharhu Sahihul Bukhari kenan, inda muka ji bayanai akan hadisin Isna Ashara da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa kenan. Sai kuma Jalaluddin As-Suyuti, inda muka ji Tarihul Khulafa, shi ma a cikin littafinsa. To a nan muka dakata, za mu je kai tsaye wajen malam domin mu shiga cikin shirin. Akaramakallahu, muna ba wa dai masu kallon mu haƙuri saboda yanayin ɓata lokaci da muka yi, kuma mun zo mun sha jira, yanayin a na'ura ka san sai a hankali.
Sai a hankali.
Insha Allah. To za mu shiga cikin shirin kai tsaye.
Insha Allah.
Makon da ya gabata mun tsaya a cikin wato Jalaluddin Suyuti cikin littafin sa na Tarihul Khulafa akan ra'ayin su, inda suke magana akan wato hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na Isna Ashara. Insha Allah, bismillah ku.
Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
اللهم صل
Na Malam Mustapha, kamar yadda kuka gabatar, muna bayani game da abin da ya shaye hadisin Ithna Ashar. Kuma mun san cewa ban maudu'in da muke magana a kansa, muna magana ne game da imamanci a mahanga na sunna na manzo sallallahu alaihi wa sallam. Kuma wannan bayanin da muke gabatarwa, muna ƙoƙarin ganin kenan mun ba da ansa game da shubuhohi wanda ake bijirowa da su akan aƙidu na makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam, ko kuma aƙidu na Shi'a Imamiyya Isna Ashariya, da kuma ishkalat da ake zuwa da su game da aƙidunsu, inda muke tabbatar da cewa su waɗannan itikadat wanda Shi'a Imamiyya Isna Ashariya suka tai akai, dukkan sun ɗoro akan asasi na dalili. Babu wani itikadi wanda ake aƙidantuwa da shi a makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam sai dai kan cewa ya ɗoro akan dalili wanda yake mai ƙarhi, watan koma Alkur'ani mai girma ko kuma sunna na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka akan wannan asasin za mu ga kenan waɗanda suke cewa imamanci, tunda Shi'a Imamiyya Isna Ashariya suna itikadi cewa imamanci yana daga cikin asali ne daga cikin usuluddin, kuma wajibi ne itikadi da shi. Sannan wannan shine ma yake tabbatar da itikadin mutum da wannan aƙida ta Imamiyya Isna Ashariya. To su suna bijirwa da cewa to in har haka ne, ya kamata kenan ya zamanto an samu dalili mai ƙarfi akan tabbatar da imamanci. To kuma da yake tun da ishkalin da suke bijirwa da shi da shubhan da suke bijirwa da shi ta hanyar su waɗanda suke ƙiya da wannan makaranta ɗin ne, kuma suna ƙoƙarin su sa shamaki tsakanin wannan makaranta da kuma mutane.
Na'am, ma'ana kada su fahimci ma abin da ake
kada ya zamanto mutane sun fahimci me ake ciki, kuma barantana ya zamanto sun je sun yi riko da wannan aƙida ɗin. Saboda haka suna cewa asasan imamancin da ake magana baya da asali, ko wani lokaci su ce baya da asali a cikin Alkur'ani, ko wani lokaci su ce baya da asali a cikin sunna na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To duk da suke faɗin wannan, wasu suna faɗin wannan ko ma akan jahilci misali, ko kuma
ko kuma ma su ce aƙidun Shi'a daban, su ma aƙidun Ahlul Baiti daban.
aƙidun Daban. To kaga misali mu ɓangaren abin da muke magana akan shi, kan abin da ya shahi aƙidun, musamman wani ɓangare ne na bayanin namu, tabbatar da cewa aƙidun da Shi'a Imamiyya Isna Ashariya suke itikadi da su, su dai ne aƙidun da a'imma na Ahlul Bait alaihi salam su ma suka aƙidunta da shi kuma suka addinantu da shi. Sannan shi ne abin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya zo da shi. Sannan shi ne abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar a cikin Alkur'ani mai girma. Saboda haka Kowanne a mahallin shi kuma gwargwado muna ƙoƙarin ishara ya zamanto mun ba da ansa game da irin wannan. To wannan ya kawo mu game da abin da ya shahi bayanin hadisin Isna Ashar.
Na'am. Na'am.
Mun san cewa wannan hadisi ingantaccen hadisi ne kuma mashhurin hadisi ne, sannan kuma tabbataccen hadisi ne wanda ya zo a cikin masadir na makarantu na musulunci gaba ɗaya.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Wanda kuma mun ambace wasu masadar kan wannan hadisi a cikin littattafai na su Ahlus Sunna kamar irin Sahih Buhari, irin Sahih Muslim, irin su Sunan Tirmizi, Sunan Abi Dawud, Sunan Nisa'i, Musnad Ahmad.
Na'am. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm.
Don mun yi ishara na game da abin da ya shafi wannan hadisi ɗin.
Na'am.
Sai kuma wani hadisi shi ma wanda muka so ya zamanto mun ƙara ishara a kan shi, wanda za mu so yanzu mun ishara a kan shi, wanda ya zo a cikin Musnad na Ahmad bin Hanbal a cikin mujalladi na 4 shahi na 28 zuwa 29, hadisi na 3781, wanda shi wannan hadisin za mu iya ganin yana ishara akan wani bayani wanda mun ishara akan shi zaman da ya wuce.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Shi ma yana daga cikin silsilan wannan hadisai na Isna Ashar, inda yake cewa akhraja Ahmad fi musnadihi an Masruq qal kunna julusan inda Abdullah bin Mas'ud.
Na'am. Na'am.
Shi kenan Ahmad bin Hanbal a cikin Musnad ɗin shi ya fitar da wannan hadisin, kuma isnadin wannan hadisi din daga Masruq yana cewa mun kasance muna zaune a gun Abdullah bin Mas'ud.
Mm. Na'am.
Wa huwa yuqri'una al-Qur'an, yana karantar da mu al-Qur'ani.
Mm. Na'am.
Faqala lahu rajulun, sai wani ya ce masa, ya Aba Abdurrahman, hal sa'altum Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi kam yamlik hazil umma min khalifa?
Mm. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am.
Ya ce ya kai Aba Abdurrahman, watan kenan shi Abdullah bin Mas'ud,
Mm.
shin kun tambaye manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam game da nawa ne wannan al'umman za ta kasance kenan ta mallaka na khalifa, wato khalifa nawa za su kasance a cikin wannan al'umma din?
Sallallahu alaihi. Mm.
Faqala Abdullah bin Mas'ud, ma sa'alani anha ahadun mun qadimtu al-Iraq qablak.
Na'am.
Yace kamin kai tun lokacin da na zo Iraq ba wani wanda ya tambaye ni irin wannan tambaya in ba kai ba.
Na'am.
To shine farkon wanda ya tambaye shi wannan tambaya din.
Na'am.
Thumma qala na'am, sannan ya ce na'am, wala qad sa'alna Rasulallah sallallahu alaihi wa alihi wasallam faqal 12 ka iddati nuqaba'i bani Isra'il.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Yace hakikatan mun tambaye manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam game da wannan al'amarin, kuma ya ce mana su 12 ne kamar adadin zaɓaɓɓu daga cikin jagororin bani Isra'il.
Na'am. Mm. Na'am.
Kenan wannan hadisin yana nuna mana akwai isharori da za mu iya mu fahimta kenan cikin wannan hadisin kan cewa wani lokaci ba su son magana kan shi,
Na'am.
ba su cika son ana tattauna wannan hadisan ba saboda haɗarin da yake da shi a wannan lokaci, kuma kasantuwan cewa da yawa ba su so ya zamanto sun bi umarnin manzo sallallahu alaihi wa sallam ba, ba su so ya zamanto sun yi aiki da wasiyan annabi sallallahu alaihi wa sallam game da abin da ya shahi khalifanci.
Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Kuma wannan shine dalilin da ya sa duk inda aka samu taro na jama'a, manzo sallallahu alaihi wa sallam yana son ya yi khutuba ko ya fara khutuba yana bayani, wasu suna ƙoƙarin kawo misali wani hayaniya ko su yi kabbara ko kuma su dinga surutai da sauransu, wanda zai sa ba za su, tunda suna fahimtar me yake son ya gaya.
Alaihi wa sallam. Mm. Na'am. Mm. Ma'ana su kawar da hankalin mutane yadda mutane ba za su fahimci abin da manzo yake faɗa ba. Na'am.
Don lokutan da yake son ya ishara kan Imam Ali sai sun yi irin wannan bayana.
Mm. Subhanallah.
Wannan shine abin da suka yi ko a raziyan Yawmul Khamis shigen haka nan.
Mm. Mm.
To kaga ko cikin wannan hadisan da muka ambata, shi musamman Jabir bin Samura wanda hadisan da ya nakalto, dan shi yana cewa sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗi wata kalama wadda wannan kalma sammani hannas, ya ce mutane sun hana ni in ji wannan kalma ɗin, ko kalimatan khafiyat alayya ko abin da ya kama da wannan.
Eh. Mm. Na'am. Na'am.
Ya ce ya tambaye sai ce abin da annabi yake cewa kulluhum min Quraish, wanda shi ma kulluhum min Quraish nan shi ma bahasi ya zo akan wannan.
Mm.
Wanda misali wasu ban mance ba zaman da ya gabata Wani daga cikin ɗan uwa ya ba da shawara, ya ishara kan cewa yana buƙatar ya zamanto an yi ƙarin bayani wannan ɓangaren game da abin da ya shahi kulluhum min Quraish kenan.
Na'am. Mm.
Tunda in za ka binciki misali littattafai na aƙida, suna irin wannan bayanai kan cewa lallai wani abu ne wanda akwai ittifaki a kan shi kuma akwai ijma'i a kan shi kan cewa a'imma dole su kasance daga Quraish ne.
Na'am. Gaskiya ne.
Dole su kasance daga Quraish saboda waɗannan jerin wannan hadisan da Annabi ya faɗa kan cewa kullum min Quraish. Saboda haka akan wannan asasin duk wanda yake shi ba Quraishi ba ne, bai yiwa ya zamanto kenan ya zama wannan hadisan sun shahe shi.
Na'am. Ƙwarai. Wannan hadisin ya tabbata kansa.
Wato kenan bai iya zama Imam, bai iya zama khalifa a bayan manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
To saboda haka suna cewa kenan in haka ne kenan su Abubakar sun shiga ciki misali, su Umar sun shiga ciki, su Usman sun shiga ciki, har ma su Muawiya suna ganin sun shiga ciki saboda suka duba su ce don Quraish ne misali.
Na'am.
To Quraish suna da butun daban-daban wanda za mu iya ganin kenan mafi daraja da kuma ɗaukaka na ƙabila daga cikin ƙabilolin Larabawa Quraish ne.
Na'am.
Kuma daga wannan ƙabilan ne manzo sallallahu alaihi wasallam ya hito.
Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Sannan cikin Quraish ɗin ma mafi darajan ƙabila, mafi ɗaukakan ƙabila wanda suka hito kenan daga Hashim, Banu Hashim, wanda za mu gani kenan manzo shi ma daga wannan ne.
Na'am.
Su Imamu Ali alaihi salam daga nan ne.
Na'am. Na'am.
Sannan sauran a'imma na Ahlul Bait alaihi salam su ma daga Banu Hashim ne.
Tsatsansu ne.
Saboda haka in muka yi la'akari da riwayar da ta zo a cikin Yanabi'ul Mawadda na Alƙanduzi Al-Hanafi, ya kama ganin kan cewa bayan ya ce kulluhum, shi Jabir bin Samura, bayan ya ce kulluhum min Quraish, kuma ya ce wa kulluhum min Bani Hashim.
Na'am.
Don akwai isharori akan wannan. Sannan a cikin Al-Manaqib shi ma na Ibn Shahr Ashub ya ishara kan wannan, wanda ya nuna kenan a Quraish ɗin ma ba kowa da kowa ba, dole sai wanda suke cikin Bani Hashim.
Na'am.
To kaga in aka ce nan dole wanda suke cikin Bani Hashim zai zamanto kenan da yawa sun fita.
Gaskiya ne.
Kamar misali in ka ɗauka Abubakar, Banu Taim ne, kaga kenan ya hita baya cikin Banu Hashim.
Na'am.
Hakanan shi ma abin nan Umar, shi ma daga Banu Adi ne, shi ma zai hita kenan cikin wannan layin.
Umar. Na'am.
Hama shi ma wanga Usman shi kuma daga Banu Umayya ne.
Usman. Na'am.
Su Muawiya kaga duk za su wata cikin wannan kenan, ba su cikin Bani Hashim.
Gaskiya ne.
Saboda kenan da'iran tana ƙara kunci idan aka ƙara taksisin wannan umum ɗin na ƙabilan Quraish, idan aka ce kenan cikin Banu Hashim ne kaɗai.
Na'am.
Shi yasa da yawa sun yi ƙoƙarin ta kowane hali su raunata wannan hadisin kan cewa ko kuma su kore shi kwata-kwata.
Hadisin. Na'am.
Saboda in aka yi haka kenan duk wanda suka gabata kenan khalifancin su bai tabbata ba, dole za a sa alaman tambaya akan shi.
Na'am. Su kuma so suke yi lallai sai sun tabbatar da halifancin nasu.
Sai kuma ta kowane hali suna son sai sun tabbatar da cewa wannan halifancin ya tabbata. Kuma wannan idan mutum ya fahimci wannan siyasan, idan mutum ya iya warware wannan ƙullin, zai iya abubuwa da dama za su sauƙaƙa masa a cikin binciken shi na abin da ya shahi makarantu na addinin musulunci da ma aƙidunsu.
Na'am.
Kan cewa akwai wasu mutane wanda an riga an tsarkake su, kuma an riga an ce mutane ne wanda bai yiwuwa a jingina musu kuskure ko a ce sun saba ma Allah ko sun saba ma annabi.
Na'am.
Don da cewa misali in ka tambaye su ma'asumai ne, sun ce maka ba ma'asumai ne. Amma duk wani abin da za ka yi magana in dai zai taɓa su, to za ga cewa
Har za a iya cewa manzo ya saba akan su, a ce musu sun saba.
yana da sauƙi a ce misali a jingina wani aibi ga annabi ko kuma ya zamanto an suka ga shi annabi sallallahu alaihi wa alihi da a ce misali an yi suka a kansu.
Yana da sauƙi. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Akan su gaskiya ne.
Irin mustawan da suka yi wanda za ka yi su suke tuhuman wasu kan cewa su suna guluwi a cikin son Ahlul Bait. Misali kamar suna tuhuman mabiya makaranta ta Ahlul Bait da cewa suna guluwi, wato suna zurfafa, suna wuce iyaka, suna zaƙewa a cikin son Ahlul Bait ko kuma biyayya gare su.
Na'am.
Alhali su kan kansu su ne asalin waɗanda suke guluwi kuma suke zurfa a cikin al'amuran sahabbai.
Gaskiya ne.
Amaliyan haka ne, ko da ko sun hito sun ce su ba su itikadi da shi.
Gaskiya ne.
Misali za su ce maka su ba su yarda da wani ma'asumi ne ba in ba manzo sallallahu alaihi wa sallam ba.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Saboda haka kowa zai iya yin kuskure. Amma kana magana kan cewa misali wani ya yi kuskure ko kuma wani ya saba ma Misali nassi na Alkur'ani ko nassi na hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ya yi aiki wanda ya saba ma mutunci, lokaci guda za ga cewa an tunkare ka cewa me yasa za ka faɗi wannan magana ɗin?
Na'am. Gaskiya ne.
To wannan ma shi yasa da yawa daga cikin nassosi da suke tabbatar da imamancin a'imma na Ahlul Bait alaihi wassalam suka yi ƙoƙarin wajjaha su, su harrafa su, wato sun yi ƙoƙarin taujihin su, kuma sun yi ƙoƙarin taharifin su daga ma'anansu na haƙiƙa, saboda ya zamanto kenan ya iya matsalan, saboda ya zamanto kenan khalifancin na farko da na biyu da na uku bai samu matsala ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wato idan ba su son su karɓa kan cewa eh, akwai nassi akan imamanci, kuma wannan nassin akan a'imma ne na Ahlul Bait alaihi wassalam, kenan duk wanda ya ji wannan magana in har haka ya tabbata, to zai aza alaman tambaya kenan kan cewa to su kuma wannan da suka zo me yasa suka zo?
Gaskiya ne.
Tunda babu dalili akan halifancin su. To kuma su kuma abin da ba su so kenan.
Na'am.
Su ce to kenan kana son ka ce sun sa'a ma Annabi? To akan abin da suka tai akan cewa su ba masumai ba ne. In ka tambaye su suna iya su sa'a ma Annabi ɗin ko ba su iya sabawa?
Na'am.
Suna iya sabawa a tunanin su, su kan kansu.
Gaskiya ne.
Amma kuma lokaci guda aikace ba su yadda ba. Kamar suke cewa kawai bai yiwuwa a saba duk da kuma nassosin da suka gani a bayyane. To wannan ba komai ba ne illa kawai tsaban ta'assubanci da kuma bin aƙida ido ruhe ba tare da sa gaskiya ba a matsayin ma'auni wanda zai zamanto kenan shine abin bi, kuma shine abin riƙo.
Na'am. Na'am.
To wannan hadisin za mu iya ganin kenan kamar yadda shi wanda ya tahqiqin wannan Musnad na Ahmad bin Hanbal, Muhammad Shakir, ya ce isnaduhu sahih.
Na'am.
Isnadin wannan hadisi ya ingantacce ne.
Ingantacce ne.
Sannan banda wannan, wannan hadisin ya zo a wurare daban-daban, kamar abin da ya zo a cikin Tarihul Khulafa na Suyuti, shi ma ya zo da wannan hadisin.
Na'am.
Da yake cewa wa inda Ahmad wal Bazzar bi sanadin hasan an Ibn Mas'ud.
Na'am. Na'am.
Shi watan Suyuti kenan yake cewa watan agun Ahmad da Bazzar da sanadi wanda yake mai kyau daga Ibn Mas'ud annahu su'ila kam yamlik hazil umma min khalifa.
Na'am. Na'am.
فقال سألنا عنها رسول الله صلى الله عليه وآله فقال 12 كعدة نقباء بني إسرائيل.
Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am.
Wana a cikin Tarihul Khulafa shahi na 24, faslun fi muddatil khilafa fil Islam. Wannan bayanin ya zo.
Na'am.
Kaga kenan wannan yana nuna mana su sahabbai su kan kansu suna da wannan tunanin kan cewa lallai suna son su san bayan Annabi me zai kasance.
Na'am.
Kuma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ganin wazifan shi ne ya zamanto kenan ya bayyana musu, kuma ya bayyana.
Gaskiya ne.
To amma duk da shi ba su cika son tattauna wannan hadisan ba duk da bayanan da suka su yasa in za ka koma maganganunsu kamar irin isharar da muka yi game da abin da ya shahi ra'ayin shi Ibn Hajar al-Asqalani kan cewa misali su wane ɓangaren masadik ɗin wannan a'imma ɗin 12, tunda ba shakka hadisin ya tabbata, ba a iya inkarin shi, ya inganta saboda kuma mashhuran hadisi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kenan yanzu dole za a wurin bincike su wane ne masadik ɗin wannan hadisin.
Na'am.
To nan ne adda kwai magana. Za a sa waɗanda ba su cancanta ba, kuma za a hidda waɗanda suka cancanta kamar yadda muka gani.
Waɗanda suka cancanta.
Misali inda za a iya sa Yazid ɗan Muawiya yana daga cikinsu, amma an fidda Imam Hussein alaihi salam.
Da Mu'awiya, eh.
Wanda duk a cikin rayuwansu, kusan rayuwansu gaba ɗaya sun ƙare shi ne a cikin yaƙan addinin Musulunci.
Gaskiya ne.
Amma kuma su ne misali kamar abin da ya zo cikin Tarihi Yaqubi cikin mujalladi na 2 shahi na 240.
Na'am.
Ya ishara kan cewa misali lokacin Yazid, dun shekarun da ya kusan shekara 2 zuwa 3, mene ne aka yi cikin wannan wanda ya amfani Musulunci?
Gaskiya ne.
Ya kira su da wannan sanawatu shu'um, wato shekaru na shu'umi. Tun babu wani abin alkhairi wanda ya afku a ciki.
Subhanallah.
Shekara na farko misali an kashe Imam Hussein alaihi salam da iyalan gidansa da tsarkaken Iyalan gidan Annabi da kuma mabiyansa ba aikin alheri ba ne.
Na'am. Na'am.
Shekara na biyu kuma an kai hari a Madina wanda aka kashe da yawa daga cikin sahabbai. Kusan ma akwai wanda suke ganin cewa daga wannan lokacin ba a samu sahabi ba.
Subhanallah. Na'am.
Sannan kuma ya halatta ma rundunan shi Madinan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kwana 3 su yi abin da suka ga dama a ciki ba tare da ya kiyaye alfarman manzo sallallahu alaihi wasallam.
Subhanallah. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya tsoratar da mutanen Madina, wanda akwai ruwayoyi wanda suka ishara kan cewa duk wanda ya tsoratar da mutanen Madina la'ana Allah ta tabbata kan shi.
Na'am.
Suyuti ma ya ishara kan wannan riwaya ɗin. Shekara na uku kuma ya kai hari a Ka'aba, inda kuma aka ƙone suturan Ka'aba.
A Ka'aba. Na'am.
To amma kuma wannan wai shine yake ya cancanci wai yana daga cikin khulafa isna ashara, wanda kuma an ce kuma la yazalu islamu azizan, ko la yazalu din azizan, ko la yazalu din salihan ko madiyan, ko kuma mani'an azizan mani'an yunsaruna ala man nawa'ahum alaihi.
Kujerar manzo Allah. Na'am. Na'am.
Amma kuma misali da irin wannan muwasafat wanda ke nuna misali abin da hadisin yake magana daban, shaksiyan waɗanda aka ce su ne masadik ɗin wannan hadisin kuma daban, sun yi hannun riga.
Su ma daban.
Saboda su ba abin da za ka ɗauka gare su game da abin da ya shafi musulunci.
Gaskiya ne.
Ba san musuluncin ba, sannan kuma ba su ɗabbaka musuluncin.
Na'am.
Kowa ya san su misali da fajirci da alfasha da take dokokin Allah subhanahu wata'ala da zub da jinanen mutanen da ba su cancanta ba a zub da jinanensu.
Subhanallah.
Banda wannan me suka yi? Amma kuma su ne Annabi ya ba da labarin cewa a ra'ayinsu su ne wanda ya ba da labarin cewa za su maye masa kuma za su jagoranci akan wannan addini, kuma ya zama su ne za su kiyaye izzan wannan addini ɗin.
Gaskiya ne. Subhanallah.
To kaga misali hankalin mutum bai iya natsu da irin waɗannan bayanan da su malaman sunna suke yi game da abin da ya shahe shi wannan hadisi na Isna Ashar.
Na'am.
Saboda haka wasu kuma za ka samu cewa sun misali bai yiwa ka hidda abin nan al-Imam al-Mahdi ajalallah ta'ala farajahu sharif, bai yiwa ka hidda shi cikin jerin wannan khalifofin diyan da kai.
Ajalallahu farajahu. Gaskiya ne.
Saboda busharan da Annabi ya kan cewa zai bayyana kuma zai zo, kuma izzan musulunci da ɗaukakan musulunci zai kasance a lokacin shi hukuma na duniya na musulunci.
Na'am. Za ta dawo.
To amma kuma akwai wanda ba su sa shi ba cikin jerin wannan khalifofin,
Na'am.
irin su Ibn Hibban, sai da ya jero amma bai kawo Imam Mahdi ba.
To waye saka a ƙarshe ƙarƙashin Imam Mahdi?
To bai sa kowa ba. To irin wannan in abin a ce misali mutum ya yi tatabbu'in maganganun suna da yawa,
Na'am. Na'am.
amma za ka samu cewa a ƙarshe dai waɗannan maganganun nasu ba maganan da yake tabbatar da abin da hadisin yake son ishara a kan shi. Wannan za mu iya ganin da yawa daga cikin ko waɗanda suke sun yi istibsari sun fahimci makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, sannan kuma da yawa daga cikin musulmi ta hanyar littafansu su ma sun yi istibsari zuwa ga hanyar addinin musulunci, irin su wannan Dr.
Na'am. Na'am.
Muhammad Tijani As-Samawi cikin littafin shi Li Akuna Ma'as Sadiqin ya ishara kan wannan kan cewa yana daga cikin hadisan da suna isaran tambaya sosan gaske a cikin kwakwalwar mutum idan ya kai gare su, madamin bai samu ansa ba a kansu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya ce amma kuma abin takaici shine misali malaman sunna ba su iya ba da ansa tabbatatta ba game da wannan hadisan. Duk maganganun sun kasance suna karo da junansu, duk maganganun sun kasance suna walwala junansu, sannan kuma muhtawa ɗin maganan kan kanshi kan mutanen da aka ɗabbaka hadisi a kai shi ma bai ɗauka, kuma ta ɓangaren abin da ya shahi adadi,
Na'am. Na'am. Na'am.
ko adadin ya yawa ko adadin ya yi kaɗan, ko kuma asasan su waɗanda aka ɗabbaka hadisin a kansu su ba su da ahaliyan da za su ɗauki wannan sifa ɗin da aka ishara a kan shi.
Na'am. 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 To akramakallah.
Na'am.
Afwan dai ana nuna mun lokaci, za mu ɗan je hutu Idan mun dawo sai mu dawo gare ku domin a ɗora inda aka tsaya.
Kafin lokacin nke to insha Allah. To insha Allah. Insha Allah.
Insha Allah. To masu kallon mu, da fatan an amfana da abin da muka ji daga wajen malam, kuma mun kawo kan gaɓar da za mu koma hutu. Idan mun dawo Za mu koma ga malam domin malam ya ɗora mana inda ya tsaya, sai ku biyo mu ku kasance tare da mu. Masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa daga hutu takaitacce da muka tafi. Kuma idan ba manta ba, har yanzu dai malam yana mana bayani akan wato ra'ayoyin malaman Ahlus sunna akan hadisin Isna Ashara da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya wa al'ummarsa. Za mu koma ga malam domin mu ɗora inda muka tsaya. Karamakallahu.
Na'am.
Na bismillah.
Kenan idan muka duba ra'ayin makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam game da wannan hadisi na khalifofi a bayana 12 ne in ji manzo sallallahu alaihi wa sallam, za ga kenan ra'ayin da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ta yi game da wannan hadisin shine inganta kuma shi yake kama hankali. Kuma shi ya ishara, shi Dr. Muhammad Tijani As-Samawi ya ishara kan cewa wannan yana daga cikin abin da ya ƙarfafa yardan shi da natsuwan shi game da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam kan cewa a nan ne kawai ya samu tafsirin wannan hadisi da kuma tatbiqin shi akan masadiq ɗin da ya dace. Wato tun daga Imam Ali alaihi salam har zuwa ga Imam Mahdi ajalla ta'ala farajahu sharif. Za mu ga kenan in ka dubi siran waɗannan a'imma na Ahlul Bait alaihi salam, za ga kenan wannan hadisin ya yi daidai da su kan cewa misali su ne suka gaji ilimi na manzo sallallahu alaihi wa sallam, su ne kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance da ilimi, sannan kuma zamani ya shaide su da haka nan, tarihi ya shaide su da haka nan, hamma waɗanda suka yi ƙiyayya da su sun shaide su da cewa jagorori ne, ma'abuta falala ne, babu kamansu a zamaninsu, sun san addini, sun ɗabi'antu da shi, sannan rayuwarsu gaba ɗaya addini ne. To bugu da ƙari mun ta akan cewa masumai ne da dalilan da muka dogara akai. Kenan za mu koma wannan hadisin, za mu gani cewa misali manzo sallallahu alaihi wasallam wani lokaci yana faɗin cewa Alkur'ani da iyalan gidana, na bar muku al'amura guda biyu, misali ni tarikun fikum thaqalain, Alkur'ani da iyalan gidana. Za mu ga kenan wani zai ce to misali shi kaman bayanan da muka yi wanda suka gabata, wani zai iya cewa misali shi ma Ahlul Bait ne, saboda manzo Allah bai keɓe suwa suwa ne a wannan lokacin. To za mu samu wasu bayanai kuma na manzo sallallahu alaihi wasallam wanda yake bayanin masadiq din su wane ne ke na Ahlul Bait. Kaman in muka duba da cewa hadisu Sakalain ya haɗu da hadisin Gadir, kuma shine ma muqaddima na hadisin Gadir, wanda kenan manzo ya fara bayanin suwa yake nuni da Ahlul Bait din shi, ba kowa ba ne. Hakanan kuma in kai la'akari da misali shi ma ayat tathhir da kuma hadisul kisa, shi ma manzo ya tabbatar da misali Imam Hassan da Imam Hussein, da kuma hadisin Al-Hassan wal Hussein imamani qama wa qa'ada. Duk manzo Allah yana bayyana masadiq. Wasu wurare misali ya ce da kuma tara daga cikin tsatsan Imam Hussein alaihi salam, na tara ɗinsu shine kuma Qa'im, wanda ta hanyar shi ne Allah subhanahu wataala zai tabbatar da hukuma ta adalci ta duniya ta musulunci a zamanin shi. To kaga kenan duk manzo Allah yana nuna kenan ba kowa ba daga cikin Ahlul Bait. Haka nan ya ce kullum min Quraish, ba kowa daga cikin Quraish ba.
Gaskiya ne.
Haka nan ya ce kullum min Bani Hashim, misali ba kowa daga cikin Bani Hashim ba. Ya lissafa wasu.
Wato keɓantattu ne waɗanda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani a kansu.
To shi wannan shine abin da wani lokaci muke shige mutane duhu, ba su iya gane hakikatan menene ake nufi. Misali wani lokaci su ce misali ai an ce Ahlul Bait, ai akwai Ahlu Ali, Ahlu Aqil, Ahlu Ja'far, Ahlu Abbas. To su wannan ina kuka sa su? Ta ai ba aikin mu ba ne. Ba mu ne muke ayyana mu da mu tun farkon maganar mu riga mun ƙara wannan kadiya kan cewa imamanci ba wani ba ne yake zaɓa. Imamanci ba shawara ba ne a zauna a shawara a yadda wani. Imamanci misali ba da ƙarhi ba ne wani zai hau da ƙarhin tuwo ya ce shi, ko da ƙarhin takobi ya ce shi Imamu ne. Dun ba wannan ba ne. Imamanci nasb ne daga Allah subhanahu wata'ala da kuma ta'ayini daga Allah subhanahu wata'ala. Kuma lokacin da muke bayanin imamanci a mahangan Alkur'ani mun ishara akan wannan, kan cewa Allah subhanahu wata'ala shi ya nassaba su, shi ya ayyana su a matsayin a'imma. Kuma manzo ya yi bayani Saboda haka shi kan kanshi manzo ba shi yake ayyana ba.
Na'am.
Kuma mun ga wannan ƙarar lokacin da su kabilan Bani Amir suka zo wurin Annabi, suka ce za su yi musulunta amma da sharaɗin in khalifanci zai kasance A gare su.
Na'am. A gare su.
Annabi ce al'amru ila Allah ya da'uhu haisu ya sha.
Na'am.
Ce wannan al'amari yana na Allah ne kuma yana gun Allah, yana aza shi inda yake so.
Na'am.
Kenan kamar da ya bayani kan cewa shi ne yake abin nan, Allahu a'lam haythu yaj'alu risalata.
Risalata.
To haka nan shi ma imamanci Allah ya san da yake sawa.
Na'am.
Kuma dalili mai ƙarfi kan cewa mutane ba su iya ayyanawa shine misali yanzu ba su iya su ayyana Imam Mahdi ko su zaɓe shi.
Gaskiya ne.
Al'amarin ga Allah subhanahu wataala yake, shi yake ayyanawa. To amma manzo ya riga ya bayyana, tunda Allah subhanahu wataala ya bashi umarni, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas.
Na'am. Ma unzila ilayka min rabbik. Risalata.
Saboda haka akan wannan asasan manzo ya isar da sako kuma ya bayyana a wurare daban-daban.
Na'am.
To sannan game da cewa misali su a'imma na Ahlul Bait alaihi salam ko Ahlul Bait alaihi salam su ba wannan ba ra'ayinsu ba ne.
Na'am.
To shi ma sai mu ce ba haka ba, ra'ayinsu ne. Don aƙidun da makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam ta ɗoro akan shi ra'ayi ne na a'imma na Ahlul Bait alaihi salam.
Alayhi salam. Na'am.
Kamar yanzu misali game da abin da ya shahi imamanci a cikin Quraish ne. Cikin Quraish din ma cikin Bani Hashim ne.
Na'am.
Shin akwai bayanai na a'imma na Ahlul Bait alaihi salam game da wannan al'amarin koko?
Na'am.
Akwai bayani cikin wanda ya zo a cikin Nahjul Balaga a cikin khutba ta 144. Imam Ali alaihi salam yana bayanin cewa aina allazina za'amu annahum ar-rasikhuna fil ilm dunana.
Na'am.
Ina waɗanda suka riya cewa su ne rasikhuna fil ilm banda mu, ina suke?
Na'am.
Kadhiban wa bagyan alaina. Sun yi wannan iddi'ai akan ƙarya kuma sun yi akan zalunci don su zalunce mu.
Subhanallah.
Me yasa suka yi wannan? Yace an rafa'ana Allah wa wada'ahum, saboda Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka mu, su kuma Allah subhanahu wata'ala ya tozartar da su.
Na'am.
Wa a'tana wa haramahum, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu, su kuma ya haramta su. Wa adkhalana wa akhrajahum, Allah subhanahu wata'ala ya shigar da mu a cikin lutufin shi da rahaman shi da ni'iman shi, ya fitar da su. Wannan duk Imam Ali alayhi salam ya bayyana falalan da Allah subhanahu wata'ala ya musu da matsayin da Allah subhanahu wata'ala ya musu wanda bai yi ma waninsu ba.
Na'am.
Kuma dalilin haka ne suke ƙoƙarin ta kowane hali ya zamanto sun ƙoƙarin dushe matsayi da kuma falala na Ahlul Bait alaihi salam.
Na'am.
Sannan yake cewa bina yusta'tal huda, da mu ne ake samun shari'a. Duk wani wanda ya samu shari'a ta hanyar mu ne. Wa yustajla al'ama, haka nan da mu ne ake kore kuma ake koranya dukkan wani makamta. Sannan yake cewa innal a'immata min Quraish, ya ce a'imma daga Quraish ne. Wannan magana ya daidai da magana Annabi ke cewa kulluhum min Quraish.
Na'am.
Gurisu fi hazal batn min Hashim, kuma an shubka su a cikin wannan ciki na Hashim kenan, wannan batn don kabilan daga Quraish amma cikin kuma Bani Hashim.
Na'am.
La tasluhu ala siwahum, duk wani wanda yake ba Quraishi ba ne kuma ba Hashimi ba ne, to imamanci ba ta cancanta da shi ba. Wala tasluhu alwulatu min ghairihim, duk wani wanda yake ba daga cikin waɗannan ba, to wato shi ba Quraishi ba ne, kuma cikin Quraishi ma shi ba Hashimi ba ne, to bai cancanta da imamanci ba.
Na'am.
To kaga kenan wagga magana na Imam Ali alayhi salam a Nahjul Balaga tana tabbatar da aqidan da su Shi'a Imamiyya Isna Ashariya suka tai akai kan cewa khalifofi 12 ne a bayan Annabi, sannan kuma dukansu daga Quraish ne, dukansu daga Bani Hashim ne.
Gaskiya ne. Na'am. Na'am.
Sannan kuma ga waɗanda suka ce ai Imam Ali kan kanshi bai iya itikadi da nassi, ko kuma bai kore halifancin na farko ba da na biyu da na uku.
Na'am.
To duk wannan maganan me ma'ananta? Wala tasluhu alwulatu min ghairihim, wanda ba Quraishi ba Bani Hashim ba bai cancanci wannan makamin ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Kenan duk ya kora wannan.
Da ya kore, ga magana ta fito.
Kenan in har wani ya zamanto ya zama khalifa ta wata hanya ne ya zama, amma ya yi kaɗan ya ce wannan shine abin da Allah ya yarda da shi, shine kuma abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya yarda da shi, kuma shine ya daidai da nassi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bai isa ya faɗi wannan magana.
Na'am.
To shi sa muna ganin kenan su a'imma na Ahlul Bait alaihimus salam suna itiƙadi da wannan hanya ɗin, kuma akan wannan asasan ne su ma mabiyansu suke ɗauke da wannan itiƙadi.
Na'am.
Amma ba wai faɗan da ake cewa misali wai ko an ƙirƙira wani mazhabi ne ba, wai ana maganan wani a'imma guda 12, ina aka ji wannan magana da sauransu, duk ba wannan ba ne. Za mu iya ganin bayanai ne wanda suka hito daga Allah subhanahu wa ta'ala, bayanai ne wanda suka hito daga shi manzo, bayanai ne wanda suka hito daga a'imma na Ahlul Bait alaihi salam. Saboda haka wannan ishkal ɗin da wannan shubha bai samun shiga. Aqidan mabiya Ahlul Bait alaihi salam shi dai ne aqidan a'imma na Ahlul Bait alaihi salam. Ga duk wanda zai karanta bayanansu da kuma hadisansu a cikin masadar na makaranta na Ahlul Bait alaihi salam, zai ga wannan karara, babu wani shakka a kan shi. Sannan kuma game da abin da ya shahi fahimtar makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam game da wannan hadisin, hadisin Isna Ashar, za mu ga kenan su ba su samu wani batan kai ba ko kuma wani rudani game da fahimtar wannan nassin.
Na'am.
Saboda iltizamin su da biyayyarsu ga wasiya na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ba su samu rudani wurin fahimtar su wane ne waɗannan a'imma ɗin ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma wannan shine yanayin da dukkan wanda misali shi dalili ya damu da shi, gaskiya ya damu da shi, shine yanayin da zai samu kanshi a kai.
Na'am.
In dai tunda ana maganan nassi ne kuma akwai nassin, kuma dilalan nassin ya inganta a sanadi, dilalan shi kuma bayyane yake ma'anan wannan nassi ɗin.
Na'am.
Saboda haka duk wanda yake neman gaskiya ya gamu da wannan cikin sauƙi zai karɓa.
Gaskiya ne.
Amma misali wanda shi yana son ya kare wasu mutane ne ta kowane hali kan cewa abin da suka yi daidai ne ko kuma samuwansu akan wannan muƙamin daidai ne, bayan da za ya gamsu da wannan nassosin, ko da ya inganta, ko da ya yarda cewa sun inganta a sanadi, to sai ya ka ishkali wurin dilalansu.
Gaskiya ne. Na'am.
Sannan sai ya yi ƙoƙarin ganin cewa ya harrafa haƙiƙanin wannan magana ɗin domin ya zamanto ya daidai da abin da yake son ya kare. To wannan kuma yana nunawa a ƙarara, yana nuna a hili kan cewa wanda duk yake da irin wannan tunanin gaskiya ba al'amarin addini ba ne ya dame shi.
Na'am. Na'am.
Ba al'amarin addini ya dame shi kenan, wani al'amari ne daban. Misali ko a ce misali bautan mutane ko kuma ƙaddasa mutane, irin abin da misali wasu suka riƙe wasu mutane saɓanin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Irin wannan abin nan suluk ne. Zai kasance kenan mutum kawai ba wai gaskiya ba ne ya dame shi, misali shakhsiyata ne ta kowane hali sai ya kare su. Alhali gaskiya ya kamata ya zamanto yana da muhimmanci a gunshi. Kuma lokacin da ya fahimci gaskiya zai san kuma su wane ne ahalin gaskiya.
Na'am.
Kamar da Imam Ali alayhi salam ya ce, "I'rifil haqq ta'rif ahla."
Na'am.
Ka gani? Da yawa misali wanda suke ƙaddasa shakhsiyat, wannan ya hana su su fahimci menene gaskiya.
Na'am.
Ya za a ce misali kamar wane ya sa a magana annabi bai aiki da shi ba. Ba wannan ake magana ba. Abin da ake magana menene magana annabi ya tabbata ko bai tabbata ba.
Na'am.
Menene gaskiya, bayyane yake ko ba bayyane yake ba. Wanda yake son ya bi ya zamanto ya bi ya tsira.
Na'am.
Amma misali ba mutum ya zo ya ƙaddasa wasu mutane ba kan cewa bayan da za a ce sun saba. Mafi yawan mutane suna saba ma annabawansu.
Na'am.
Kuma tarihin Alkur'ani da kuma tarihin al'ummu na sauran annabawa sun tabbatar da haka.
Na'am.
Kan cewa da yawa daga cikin al'ummu sun saba ma annabawansu, kuma da yawa daga cikinsu ba su bi ba. ‘Yan ƙalilan ne suka bi.
Na'am.
Kuma jarrabawa ne. Akwai wanda za su ci wannan jarrabawa ne, akwai wanda za su faɗi.
Subhanallah.
Kuma hakikatan Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabe al'umma da iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne malam.
Kan cewa misali za su ga misali za su bi su ko kuma za su bi wasu.
Gaskiya ne.
Ko kuma mafi yawa sun bi wasu ne. Ko dai saboda kwaɗayin mulki ko saboda kwaɗayin abin duniya kuma saboda tsoron kan manafi ɗinsu su shiga cikin haɗari.
Na'am. Na'am.
Saboda haka sun bar Ahlul Bait.
Suka je suka bi wasu Ahlul Bait.
Subhanallah. Alhalin sun san gaskiya ga inda aka yi maganarta.
Sun san gaskiya, sun san komai.
Subhanallah.
To kuma gaskiya na daga cikin abubuwan da suke nuna mana kan cewa su waɗanda ba su son su ji irin wannan maganan nassi, ba su son su ji wannan kwata-kwata. Su ne kuma suka yi ƙoƙarin ɓadda nassi, don ba kawai matakin taujihin nassi ba ko kuma tahrif ɗin shi suka ɗauka. Sun ɗauki matakin ma ɓadda nassosi. Ya zamanto kwata-kwata babu su.
Nassoshin gaba ɗaya.
Kamar misali hadisin da ya zo a cikin Tazkiratul Huffaz, wanda Aisha take bayani game da cewa Abubakar babanta ya kwana yana bai yi bacci ba, ta ya dawo tashi ya zauna yana ta tunani, ba ta san menene ke damun shi ba. Amma kuma da gari ya waye kawai ya ce mata ina hadisai wanda aka rubuta, kuma hadisi 500. Ta ce suna na, ya ce ta kawo. Ta kawo, ya banka musu wuta.
Subhanallah. Duk da na ji wani malami na cewa wai ya yi haka ne saboda hadisan ƙarya da wasu sahabban za su iya ƙirƙirowa, saboda kada a ɓata daga tafiyar manzon Allah an ƙirƙira hadisai.
Kaga kenan wannan magana yana nuna, kaga yanzu yana ƙoƙarin ya kare kan cewa wannan aikin da ya yi ba kuskure ba ne. Nan ne magana yake.
Gaskiya ne.
Misali ƙarya tun lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam ana yi, ana ma annabi ƙarya tun yana da rai. Kuma ya ba da ma'aunai. Ba ya ce ba wanda ya zo muku, idan hadisi ya zo muku aka ce daga gare ni, ku bijirar da shi ga littafin Allah subhanahu wa ta'ala ba. Abin da ya daidai ni na faɗa, abin da ya sa ba.
To insha Allah.
Amma kuma sun misali kuma wanga zamanin yana nuna mana ƙarhin fitan, wanga zamanin yana nuna mana wannan bai iya zama uzuri. Me yasa? Saboda yanzu akwai hadisai barkatai.
Gaskiya ne.
Littattafai na hadisai bai hana ba ya zamanto mutane su iya tantancewa menene ya inganta, me bai inganta ba. Kuma ga wanda suka ɗauki cewa uzuri wai saboda kada ya zamanto mutane su shagaltu da hadisi su bar Alkur'ani, shi ma zamani ya ƙaryata haka.
To insha Allah.
Kenan da akwai maganganu, akwai kulli sosai cikin abubuwan da suka afku, suna buƙatan fayyacewa.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
To Allah ta'ala ya datar da mu.
Amin ya Insha Allah.
Allah ya saka muku da alkhairi. Lokaci yayi da za mu ƙara koma hutu.
Insha Allah.
To masha Allah, muna godiya sosai.
Ya
Masu kallon mu, lokacin ya ƙara yi mana wadda za mu ƙara koma hutu. Idan mun dawo za mu buɗe layukan waya kuma ku kira ku ba da naku gudunmawa a cikin shirin, sai ya kasance ku biyo mu a cikin shirin. Masu kallon mu, mune muku fatan alkhairi, barkanmu da sake dawowa a cikin shi wannan shiri. Insha Allah yanzu za mu saurare ku domin kuma ku kira ku ba da naku gudunmawa a cikin shirin. To kafin ku kira za mu shiga 'yan saƙonnin da kuka aiko mana. To saƙonmu na farko ya fito daga Ibrahim Khalil Kano, ya ce assalamu alaikum. Malam Mustapha, a miƙa min saƙon gaisuwa ta zuwa ga Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam tare da fatan Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Tambaya ta, shin ahlus sunna suna da sahihin hadisin da yake cewa halifofin annabi guda huɗu ne kamar yadda suke faɗa? To akram kallah. Mun ji wai ya ce wai sun ahli sunna suna da sahihan hadisan da suke bayani akan cewar wai shin halifofin manzon Allah guda huɗu ne? Shine tambayarsa. To masha Allah Ibrahim Khalil. To salamu alaikum wa rahmatullah. Da wa muke tare akan layi? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To ya sunan malamin da muke tare?
Rabiu Musa Kano Jalimo, mazaunin garin Lafiya.
To masha Allah Malam Rabiu, bismillah muna jinka. A gurguje saboda lokaci. To alhamdulillah.
Eh gaskiya.
Na'am.
Da Allah ni amma yar afuwa kaɗan kira zan yi ga masu struggle da Allah akan yan uwa burazu a taimaka musu, saboda akwai ƙarancin abubuwan abin nan rayuwa wallahi. Hakikanin gaskiya inda suka ɗauke mana nauyin dakewa a cikin garin Abuja nan, yana da kyau mu taimaka da nauyin su da Allah da Annabi ya tallafa musu da Allah.
To masha Allah.
A gode a
To muna godiya Malam Rabiu. Muna godiya Malam Rabiu.
Ina ma. Na gode.
To masha Allah, muna godiya. Insha Allah. So saƙonmu na gaba ya fito daga Sa'idu Bumu Zaria, ya ce assalamu alaikum, fatan alkhairi.
Duk da an samu tsaiko wajen fara shirin, Allah Ta'ala ya ƙara muku basira. Naku Sa'idu Bomu Zaria. To Malam Sa'idu Bomu Zaria, muna godiya sosai da sosai. Sai saƙonmu na gaba ya fito daga Tahir Ahmad Ibrahim Sakafa, ya ce assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, hasken jagoranci mai gabatarwa, a miƙa min saƙon gaisuwa ta ga Hujjatul Islam wal Muslimin, wato Malam Harun. Allah Ta'ala ya saka da alkhairi, ya ƙara muku ilimi da basira. Sako daga Tahir Ahmad Sakafa Potiskum. Salamu alaikum warahmatullahi, da wa muke tare?
Alaikum salam, kuma Ibrahim.
Na'am, muna tare da
Ibrahim daga Bauchi.
To masha Allah, Malam Ibrahim, bismillah, muna jinka a gurguje.
Insha Allah, ina wa malam fatan alkhairi.
To masha Allah, malam yana amsa.
Insha Allah. Allah ya saka ne.
Ina tambayoyi ne malam guda uku.
Na'am.
Na'am.
Tambayoyi guda uku, ina so malam ya bani idda suka kafin amin wani ko iskali ko wani abu.
To a gurguje muna jinka saboda lokaci, muna da lokacin mu ya tafi da wuri, ba mu fara shiri da wuri ba, kuma gashi lokacin ya kusa karewa. Bismillah, muna jinka.
Tambaya na farko shine, yawa, shin wa'innan kalifofi guda 10 da malam ya karanto hadisai a kan shi ne yake so malam ya mun ƙarin bayani akan wa'innan kalifofi da aka ce dole ne Bani Quraish, bayan Bani Quraish mai sun fito daga Bani Hashim. Shin addinin Musulunci yana zama kabilanci ne kamar yadda addinin Yahudanci kuma ka fito daga zuriyar Annabi ba da ba kai ba na zo ba ne? Tambaya na biyu shine,
Malam, kuna fahimta?
Na'am.
Wayannan kalifofi guda huɗu ko guda uku da suka gabata kafin zuwa Imamu Ali, su wayannan kalifofin su yanzu a ma'aunin addini su suna cikin wani tsari ne, sun yi ridda ne ko kuma a'a suna nan a musulunci, sun yi kuskure ne wannan kwacin da suka yi na kalifanci? Shi ne ke malamin ƙarin.
Suna cikin
Sun yi ridda ne ko kuwa suna nan a cikin addinin Musulunci? Na'am.
Na uku kuma shine, yake so malam ya min bayani.
Na'am. To saura ta uku, je ka ta uku a gurguje. Na'am.
Yawa, tambaya ta uku kuma shine yake so malam ya min ƙarin bayani. Shin wannan addini na Shi'a, manzon Allah zo da addini na Shi'a ko kuma zo da musulunci ne? Kuma wannan shi addini na Shi'a a ina aka same ta? Kuma shi Imamu Ali dan duk hadisai bayan da danganta shi ɗan Shi'a ne, shi musulmi ne kawai.
To muna godiya Malam Ibrahim. Allah ya saka da alkhairi. Amma in lokaci ya ba mu dama za a baka amsa, idan kuma lokaci bai ba da dama ba sai ka tara mako mai zuwa. To salamu alaikum warahmatullah, da wa muke tare? Assalamu alaikum. Na'am, a rage sautin TV da Allah, idan sai a ji mu ta waya kaɗai. Ana ji na ko?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To ya sunan malamin da muke tare?
Suna Ibrahim Salihu.
Na'am, a ɗan daga murya. Suna Ibrahim wa?
Ibrahim Salihu.
To bismillah Ibrahim, muna jin ka.
Ina wa malam barka da ƙoƙari da kuke yi mana, Allah ya saka da alkhairi.
To masha Allah, ilahi arab. Na'am.
Insha Allah.
To masha Allah, muna godiya Malam Ibrahim, da fatan alkhairi, muna godiya. Na'am. To insha Allah. To sai saƙonmu na gaba da ya fito daga wani bawan Allah ba suna, yake tambaya, yake fatan alkhairi. Ya ce assalamu alaikum, fatan alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, ya ƙara fasira, ya ƙara hasken makaranta, Allah ya gaggauta fito mana da jagoranmu Malam Hafizahullah daga hannun azzalumai. Sai dai babu suna, saƙon ya fito daga lambar da ta ƙare da 60 88. To saƙonmu na gaba ya fito daga, to wannan dai saƙon ba shi da abun nan. To salamu alaikum warahmatullah, muna tare da Malam Hayatuddin.
Wakalla ina so ka ji abin gaisuwa ta ga babban malamin mu.
Na'am, malam yana jinka.
Masha Allah.
Malam Haruna Abdulsalam.
Na'am.
Alheri ya gaida ku, muna godiya.
Malam yana godiya, yana ji kuma.
Allah ya ƙara hasken makaranta.
Ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi.
Amin ya Rab, insha Allah tare da ku.
Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gidan talabijin kuma ya ƙara buɗe basira a kan abubuwan da ake yi.
Ilahi ya Rabbi.
Amin ya Rab, insha Allah.
Ilahi ya Rabbi.
Da Allah akan wakala, in babu damuwa da kun dakatar da layin mu na karɓar wayoyi, kun ba wannan mutum ansa.
Na'am.
Saboda tambayoyin ne da kun dakatar da layin mu na karɓar wayoyi, kun ba wannan mutum ansa.
Na'am.
Domin in na fahimta su kamar a wasu mutane da aka riƙe makwakwale kuma aka hana su ganewa. To irin waɗannan tunda suna kallo, to in suka samu bayanai daga wurin ku, in gaskiya suke so su sani, to tabbas Allah zai buɗe zukatan su karɓi gaskiya ɗin. In kuma dama suna jayayya ne, to kuma ba za mu iya shigar da waɗanda suke jayayya ba, don zamanin Aliyu ma ai.
Na'am.
Insha Allah.
Wannan shi ne shawara da Allah ta'ala ya ƙara hasken makaranta.
Ilahi ya Rabbi. To insha Allah.
Insha Allah.
To daman mu muna bayani ne akan abin da muka gani a littattafai da kuma da abin. Na'am. To salamu alaikum, muna tare da Murtala akan layi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Murtala, muna jin ka, bismillah.
Malam Mustapha, ina wuni, ina gajiya?
Lafiya kalau, kuna nan lafiya?
Ya lafiya lau Malam Mustapha, ya kwana biyu, ya aiki?
Lafiya kalau Malam Murtala.
Ya makaranta?
Alhamdulillah, lafiya kalau.
To masha Allah.
To masha Allah, bismillah.
Ya ina gaida babban bako malam.
To masha Allah.
Masha Allah, alheri ya gaida ku, muna godiya.
Ubangiji Allah ya saka da alheri.
Ilahi ya Rabbi.
Ilahi amin.
Ilahi ya Rabbi.
Ai malam, kamar misali Malam Ibrahim daga Bauchi nan, irin maganganun da yake yi.
Na'am.
Gaskiya ga alama yan kadu yanayin bayanan da yake yi.
Na'am.
Gaskiya ga alama bai san addini ba.
Na'am.
Saboda mutumin da ya san addini, irin waɗannan maganganun da yake yi, to gaskiya bai dace shi na yin shi ba. Tunda kaga kowancan lokacin yayi ma Sheikh Malam Jibri irin wannan tambaya.
Na'am.
Cewa wai sahabbai Abubakar a matsayin musulmi yake ko a matsayin kafiri yake. To kaga irin wannan maganganu bai dace shi na irin wannan magana inda ya san addini.
Na'am. Haka.
Amma mutum irin shi a ce yana challenge duniya na kallon shi, amma yana irin wannan magana a matsayin shi na musulmi.
Na'am.
Ai bai dace yana irin wannan magana ba. In zai magana, yin magana akan hadafin abin da ake magana a kan shi.
Gaskiya ne.
Amma ba yana zuwa yana muna maganganu wanda bai dace ba cikin musulunci. Wani magana maganan banza ne.
Na'am. Na'am.
Allah ya sauka.
To insha Allah.
Allah ya shirye shi da yana da ban shirya. Irin Malam Abakar daga Katsina, to shi wannan ya iya magana kuma yana da ilimi kuma sa abin da yake faɗi.
Na'am.
To Allah ya saka da alheri.
To masha Allah.
Kuma yana ga da Malam Abakar daga Katsina in yana jin mu, Malam Salafi, Abakar Salafi.
Na'am.
Allah ya saka da alheri. Nagode.
To masha Allah, muna godiya.
Insha Allah.
Ai Allah ya saka da alkhairi. Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullah. Da wa muke tare?
Ana tare da Allah direba.
To man Dallami, bismillah, muna jin ka.
Wato malam, barka da ya ƙoƙari malam.
Alhamdulillah, lafiya kalau, kuna nan lafiya ko?
Alhamdulillah.
Lafiya kalau malam.
To masha Allah.
Ina gaida wakilin Islam. Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
Ilahi ya Rabbi.
Allah ya saka alheri.
Ilahi ya Rabbi.
Kan ma'aikatan gidan Wilaya TV gaba ki ɗaya. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi.
Ilahi ya Rabbi.
Ilahi amin ya Rab.
Allah ta'ala ya saka mana da gurin mu daga hannun azzalumai.
Na'am, ilahi ya Rabbi.
Allah kuma taimaki mu, Allah ba da tsaron. Gode malam. Allah ya saka da alkhairi.
Na'am. To masha Allah.
Insha Allah.
Muna godiya man Dallami kenan.
Allah ya saka.
Muna godiya. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Na'am, akramakallah.
Babu wani, muna da lokaci ko?
Muna lokacin namu ya kusa karewa.
Shine.
To
Kaman tambayoyi kenan an jera, akalla akwai tambaya huɗu.
eh.
Kuma ban san lokaci zai ba mu dama ko
To yana muna da minti 3. Za mu ɗan dakata da ɗaukar wayar sai ku ba su amsa.
Okay.
Bismillah.
Yauwa to insha Allah.
To akwai waya ɗaya, bara mu amsa ta tunda ta riga ta shigo.
To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To ya sunan malamin da muke tare?
Munir Rabiu Illela.
Na'am?
Munir Rabiu Illela.
To Malam Munir, bismillah.
Na kira ku ne domin in mika saƙon gaisuwa a gare ku da Hujjatul Islam wal Muslimin.
Na'am, masha Allah.
Insha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah. Muna godiya sosai.
Insha Allah.
Allah shi ƙara haskaka.
Na'am, ilahi ya Rabbi.
Amin ya Rab. Amin insha Allah.
Ilahi ya Rabbi. Muna godiya sosai.
Allah ya
Muna godiya sosai. Akramakallah, minti 2 ne ya rage mana.
To, insha
To ko zai isa mu ba su amsa?
Ba ya isa insha Allah, sai dai Na'am, da yake karatun namu kaman ana bibiyan abubuwa ne daki-daki, sannan kuma duk wanda yake mutaba'a yana iya fahimta kan cewa misali wasu tambayoyin da ake mun ba da ansansu.
Musamman wannan malam.
Da hakikatan mutum yana bibiya ne, ba misali ba kai tsaye mutum ya ga ana program ba ne ya aiko tambaya.
To akramakallah, Wai wata waya ta ƙara shigo mana dai.
Amma inda a ce misali, na'am.
Na so a ce an ɗan bar mu mun yi abun nan. Assalamu alaikum. To akramakallah, mu je, bismillah.
Na'am. Kenan misali mafi yawan tambayoyin da ake bijirwa da su galiban za ka samu cewa cikin bayananmu mun bijiro da su. In mutum yana bibiya. Amma tana yawan lokaci mutum zai buɗe kai tsaye ya ga ana bayani kuma ya ga yana son ya tambaya. To kamar shi wannan wanda ya tambaya game da abin da ya shahi tambaya na farko kenan kan cewa akwai hadisi ingantacce game da cewa khalifofi huɗu ne. Za mu ce babu wani hadisi ko da mai rauni ne wanda ya ce khalifofi, annabi ya ce halifofi a bayana Guda huɗu ne, babu shi.
guda huɗu ne. Na'am, ko da mai rauni ne hadisin.
Kuma kun san wannan bayanin mun yi shi cikin bayanan da suka gabata. Kan cewa babu da wani hadisi wanda ya ayyana cewa adadin khalifofi kaza ne, indai ba 12 nan ba. Wannan hadisi na adadin khalifofi a bayana 12 shine kawai hadisi, shine hadisin da ya ayyana adadi. Iyakantacce, ba ƙari ba rage. Kuma malaman sunna sun kasa su tabbatar da su wane ne waɗannan halifofin guda 12 cikin bayanan da muke gani irin na malaman su wanda suke yi.
Gaskiya ne.
Kuma ko da sun yi ƙoƙari ta kowane hali su ɗabbaka wannan hadisin akan abin da ya afku a tarihance, za mu ga cewa waɗanda aka ɗabbaka ma su ba ahalin su kasance khalifofin annabi ba ne. Saboda mutanen da suka gama rayuwarsu suna yaƙi da annabi da kuma iyalan gidan annabi.
Gaskiya ne.
Bayan da za a zamanto su ne za su khalifce shi. Wannan kenan. Sannan game da abin da ya shahi wannan kenan game da tambaya ta farko. Ba za mu ɓata lokaci ba sosai akan ta. Amsa dai shine babu hadisi. Ko da mai rauni ne da ce halifofi a bayana huɗu ne.
Guda huɗu ne, na'am.
Kenan abin da mutane suka ɗauka khulafa'ur rashidin na guda huɗu ne, sun haɗu wannan maganan ne akan asasin abin da ya afku a tarihance. Daga Abubakar, Umar, Usman, Ali suka ce to su ne khulafa'ur rashidin. Amma ba su da dalili wanda zai ɗabbaka wannan hadisin na khulafa'ur rashidin akan su wannan guda huɗu. Ba su da dalili, babu dalili akan shi.
Na wato babu wani dalili daga annabi da ya faɗa haka.
Babu. In kuma suna da shi su bijiro da shi mu gani.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan kenan. Sannan game da tambaya ta kenan, tambaya ta biyu wanda shi na gan shi wannan Ibrahim na Bauchi kusan tambaya uku ne ya jera. Ko kaman kenan tambaya ta farko na tambaya kaman kan cewa khalifofi misali guda 12 dukansu daga Quraysh ko kuma daga Bani Hashim. Kamar yana ƙoƙarin alaƙantar da abin da ƙabilanci. Kan cewa misali kaman harkan Yahudanci ne ko abin da ya kamata. Na fahimci tambayan shi. Kamar haka na tsinta cikin tambayan nashi. To wannan kaga kenan duk tambayoyin shi guda uku da ya jera da kuma maganan cewa misali menene matsayin su wannan khalifofi wanda suka gabata. Shin sun yi ridda ne ko musulmi ne? Sannan kuma daga game da cewa misali shi menene shi addinin manzo ko addinin shi Imamu Ali.
Imamu Ali,
Kuma yana ganin kenan shi an ce wani abu ne wanda aka ƙirƙira a bayan su.
Aka ƙirƙire shi kamar yadda dai kuke ta bayani.
Saboda haka kawai maganar musulunci ne. Amma kusan duk abubuwan da ya yi ishara kansu cikin bayanan mu sun gabata idan shi yana bibiya, kuma ga alama yana bibiya. Kenan za mu iya ganin abin yana koma maciya misali ta kowane hali sai an kare waɗannan khalifofin. Sai an kare matsayinsu. Duk waɗannan tambayoyin kan wannan makewayen ne suke kewayawa. Kan cewa ta kowane hali abin da suka yi ba kuskure ba ne. Sannan kan wannan asasan ma ana iya aza alaman tambaya kan nassosin da suka tabbata a cikin mafi ingancin littafai kuma suka shahara kuma suka tabbata. Kamar misali yanzu wannan tambayan shi zai wajaha, yana iya wajaha wannan tambaya ga manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Misali shi in har hadisin ga kamar da muka tabbatar da cewa hadisi ne ya inganta kuma ya tabbata daga Annabi, yana nufin kenan Annabi yana kira ne zuwa ga kabilanci, wal billah.
Gaskiya ne.
Wannan magana da hadari sosan gaske.
Yana da hadari sosai malam.
Wani lokaci mutum zai yi tambaya, tambaya ta kasance tana da fa'ida, amma aka ba da ansanta kowa zai amfana.
Amma abin mamaki wannan kamar dukkan hadisan da aka kawo
Amma wani lokaci mutum zai yi tambaya wanda zai aza alaman tambaya ne akan Allah subhanahu wataala, ko ya aza alaman tambaya akan manzo sallallahu alaihi wa sallam. Watan su misali ba nasi ya dame su ba, ba aya ya dame su ba, ba hadisi ya dame su ba. Abin da ya dame su shine a kare waɗannan mutanen ta kowane hali. Shi misali yanzu ga hadisin da muka karanta da farkon bayanin namu kan cewa wanda ya zo ya tambaye Abdullahi bin Mas'ud kan cewa kun tambaye Annabi sallallahu alaihi wa sallam game da khalifofi nawa za a samu cikin wannan al'umma. Ya ce kai kaɗai kai mu wannan tambayan tun da na zo Iraq. Ya ce hakikatan mun tambayi Annabi kuma ya huɗu, ya ce kaman jagororin Bani Isra'il 12 ne. Yana son kenan alakantar da shi an ce da Yahudanci.
Kamar haka yake so ya alakanta.
Kaga misali wannan aza alaman tambaya ne kan maganganun Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda suka tabbata a cikin mafi ingancin littafan sunna. Sanadinsu ya inganta. Babu wani wanda yake da ja a kansu. Saboda haka kenan amma kuma a ƙarshe me yake kai shi a wannan ɓangare ɗin? Shine zamanto kada a ce waɗannan mutanen makamin da suka hau ba makamin su ba ne. Ko kuma a ce ba su yi daidai ba. Shine ake ƙoƙarin kariya ta kowane hali. Sannan misali shi manzo sallallahu alaihi wasallam kana tambaya misali musulunci ya zo da shi. Kuma yanda ayoyin Alkur'ani suke bayanin musulunci, haka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma suke bayanin musulunci. Bai yiwu ka ce kai Qur'ani kaɗai za ka ɗauka ba ruwanka da hadisi. Ko kuma ka ce misali bayanan da Annabi ya game da iyalan gidansa da kuma 'yan shi'an suka ce kai baka damu da wannan ba. Don cikin duk musulunci ne. Kuma hakikanin musuluncin ne. Ba wai wani sabon addini ba ne aka zo da shi. Misali yanzu bayanan ga da ake yi, ana ƙoƙarin nuna mutane kan cewa misali wani cewa addinin shi'anci. Ba wai wani sabon addini ba ne. Musulunci ne.
Ana nuna mun lokaci ne, sosai.
Insha Allah bayanan nan gaba za mu yi mutaban irin waɗannan iskalat ɗin da ake, kuma za mu yi ƙoƙari zaman to mun wasa ba da amsa a kansu insha Allah. Fatan Allah ta'ala ya wafaka mu.
To insha Allah To masha Allah, muna godiya sosai, Allah ya mai da ku gida lafiya.
Insha Allah.
Masu kallon mu, to a nan ne shirin ya riga ya zo ƙarshe, kuma a madadin Sheikh Haruna Abdulsalam da ya bayani a cikin shirin, ni Mustapha Sa'id da na gabatar da shirin nake ban kwana da ku, sai Allah ya kai mu mako na gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.